Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka bar Dr. Amina tana sauraron buƙatar da Dr. Turaki ya gabatar mata a madadin Jikas. Muka ce Amina da gwaggonta tare da Inna Zulai babar Iliya kuma aminiyar gwaggon da gwaggo ta kirawo don ta taya ta jin wannan almara, ta ce a in ban da rashin kan gado irin naki Amina, ina hankali na zai kwanta kina kwance wani muhalli daban da nawa alhalin na san ban yi miki aure ba. Gwaggo ta faɗa cike da damuwa, muryarta a sanyaye. Sai ko Inna Zule ta ce da ma a ce aurenki zai yi ne don ki kula da ɗiyar da ya fi armashin ji. Dr. Amina ta jefa wa Inna Zule harara ta gefen ido, ganin tana tubka tana ƙara warware mata. Amina ta gyara zama. Gwaggo, a kan aiki na nake, mu ne fa ƙwararrun da ake ɗauka haya har gida mu kula da mai lalurar shanyewar ɓarin jiki, idan mutum zai iya biya. Sannan ban bar aikina na gwamnati ba, za a ba da arona na shekara ɗaya ne, in daina karɓa albashin gwamnati in karɓi na waɗanda suka haye ni. Ki kwantar da hankalinki gwaggo, duk ƙarshen sati zan taho gida in koma Lahadi da yamma. Sannan fa akwai mata aure a gidan, kuma gwaggo gidan gwamnati ya wuce duk yadda kike tsammani. Girmansa da faɗinsa, in ba kai ka nemi mutum ba, ba abin da zai haɗa ku. Albashi na kuma za a ninka so huɗu. Gwaggo, ba da jimawa ba Allah zai cika min muradin da nake da shi a kanki. Ki bani na yi aiki na gwaggo, in har kin yarda a kan kanki cewa kin bani tarbiyya yadda ya kamata. Duk inda na shiga zan iya kula da kaina gwaggo. Zan nuna tarbiyyar da kika yi min, da yadda Ubangiji ba zan baki kunya ba. Hakan ba zai yiwu ba kuma ba tare da na samu goyon baya ba, ƙwarin gwiwa da albarkarki ba gwaggo. Shekaru 7 ina karatu a jami'a ba ki taɓa samun wani abun Allah wadai daga gare ni ba, sai don zan je aiki na shekara ɗaya duk ƙarshen mako kuma ina tare da ke, da zan yi hidimar ƙasa Gombe na tafi. Duk baki nuna damuwa ba gwaggo sai wannan da muke cikin gari ɗaya. Gwaggo ta nisa, Amina, mutane da halayensu canzawa suke kamar hawainiya in suka samu daular duniya. Ina tsoron ki da shiga daular nan Amina, kada halayenki da tarbiyyarki su canza. Kafin Amina ta ce komai, Iliya ya sallama ya shigo. Amina ta gode wa Allah a zuciyarta don ta tabbata mai taya ta wannan yaƙin da waɗannan dattijai masu tsoron duniya da abin da ke cikinta ya zo. Ita ma tana yarda da abin da suke hangowa, kawai tana kare kanta ne don tana son yin aikin ko muradin da take da shi akan gwaggo ya cika. Ba tana son yin aikin ba ne don ta je ta ji daɗin rayuwa ko makamancin hakan. Za ta cika alkawarin da ta taɓa yi wa gwaggo ne tun tana ƙanƙanwa. Gwaggon da ba ta yi karatun zamani ba amma ta tsaya kai da fata ta samar da shi gare ta, ta cika mata muradinta har gashi wa al'umma na amfana da ita. Ya zame mata hanyar samun abinci na har abada, ya zama silar samun hanyar dogaro da kai a gare ta. Kullum ta ɗauki albashi cikin asusunta sai ta tuna babanta. Ina ma kana raye baba, in rashin kuɗi ne ya sa ka sha wahalhalun da ka sha a rayuwarka, yau ga kuɗin na samar maka, ba ni da abin da zan yi da su. Don haka zan yi komai da gumina don gwaggo ta ji daɗi a ƙarashin rayuwarta. Ana haka Iliya ya shigo ya zauna gefe. Wai me kuke tattaunawa ne ana gani na aka yi wani gum? Gwaggo bata tanka ba don ta san shi sarai. Muddin ya ji akan aikin wa ake wannan takaddamar, Amina ta yi nasara ta gama, don kaifin bakinsa sai ya fi na kowa. Inna Zulai da bata san hakan ba ta soma har haɗa masa ɗan abin da ta fahimta.
Wai gwamna Jikas ke son ɗaukar Amina aiki ta kula da ɗiyarsa mai shanyayyen jiki, amma dole sai ta koma gidansa don ya rabo yarinyar daga gadon asibiti. Zai dinga ninka mata albashinta na asibiti sau 4 duk wata. To gwaggo ta kasa amince. Iliya ya kasa tsayawa ya ji ƙarshen zancen nan, ya yi tsalle ya dire ya ce, kan uban nan, to shi ne kuka sa Amina a tsakiya kuna son yi mana sagegeduwa? To ke Amina, yanzu wai me kike ce musu sun ƙeda? Gwaggo, in wannan damar ta wuce Amina, anya kin yi wa kanki adalci ganin irin wahalar da kika ci da jikinki, lafiyarki da ajihunki kamin Amina ta zama likita? In tambayo ku, ina ruwan Jikas da Amina don ya ɗauke ta cikin gidansa? Wai an ce muku ba shi da mata ne ko manemin mata ne? To in silar hakan ne Allah zai baiwa Amina miji, sai ku sa kafa ku shura alherin Allah? Kai, ni ban taɓa jin gwaggwakin bani takaici irin na yau ba. Kin biye wa Inna Zulai kuna taɓata yawun bakin ku akan alherin da ya zo har gida ya same ku. Shin wai an ce muku Amina ita ce kaɗai likitan ƙashi a jihar nan? Eh, don kun samu Allah ya zaɓo ta cikin dubu ya bata, shine za ku tsaya kuna kasa ta akan faranti, tana lallashin ku, tana muku bayani, kuna dojewa? Dr. Amina, adana yawun bakinki, za yi miki amfani a gaba. Banni da su. Sai ku gaya mun duk abin da kuke gujewa na shigar Dr. Amina gidan gwamnati. Amina banda dariya ba abin da take yi. Gwaggo da Inna kuwa sun kirna fuska, sai jifarsa suke da harara. Shi kuwa sai kai hannuwa ya harɗe a ƙirji ya miƙe ƙafafu. A dole jira yake su ba shi amsa. Sai ko gwaggo ta ce, eh, sannu ubanmu, matse bakunan mu sai mu gaya maka abin da muke gujewa din na zuwan mace babu aure wani waje ta kwana. Iliya ya gyara zama ya gyara murya. To a inda babu uba, komai kankantar namiji uba ne. Don haka ni Iliya uban Amina na amince ɗiyata Dr. Amina ta je aiki gidan Injiniya Jikas. Da take kwana a asibiti binta kuke yi? Kai, ni ba don kar a ce na yi rashin kunya ga iyaye ba, da sai in ce ban taɓa ganin gidadawan mutane irin ku ba. Ana kiran ku gidan gwamnati kuna cewa ba za ku je ba? Haba, sai gwaggo ta ɗauki kwanon silba a gefenta ta jefe shi da shi. Inna Zulema da tafi kusa da shi ludayi ta kaiwa bakinsa ya kauce. Amina ta ce, haba ya Iliya, maimakon ka gyara ka taya ni lallashin su duk ka ƙara da malmala al'amarin. Gwaggo, ku yi haƙuri, ni dai na gaya muku akan aiki na zan je gidan gwamnati don wani keɓantaccen uzuri da nake da shi a kan ki gwaggo. Amma in baki amince ba na haƙura gwaggo, zan je na samu Dr. Turaki gobe in faɗa masa ban samu amincewar ki ba. Sai jikin gwaggo ya yi sanyi. Ta san Aminata har ga Allah ba ta da kwaɗayi, ba ta nemi komai ta rasa ba. Amina gudun maza take, ba ta son kai kanta gare su. Amina na son aikin ta fiye da komai a rayuwarta. Ta sha gaya mata yana sanya mata natsuwa, yana sa ta nishaɗi, yana sa ta farin ciki, yana raba ta da damuwa. Duk ta yarda da wannan. Kawai dai muradinta a yanzu Amina ta yi aure shine kwanciyar hankalinta, ba wai ba ta son ta da aikinta ba ne. Kuma ta yadda yanzu Amina ba ta koran masu son ta, su ne suka ɗauke ƙafa. Gugu wata nisa ta dubi Amina, Zulai da Iliya, masoyansu na gaskiya da duk suka zuba mata ido. Kowannensu ta bakinta yake son ji don a yanki magana haka kowa ya huta. Ta ce, Amina, na yadda ki je aikin 'yar gwamna, amma a bisa alkawari guda ɗaya. Amina ta ɗago da natsuwa akan kyakkyawar fuskarta, wani alkawari ne gwaggo? Insha Allahu zan cika miki shi muddin bai fi ƙarfi na ba. Ta ce, ki je ki yi aikin, na amince, amma idan kafin cikar wa'adin aikin ya cika Allah ya kawo miki mijin aure, to za ki bar aikin ki aurenki, in ya so idan mijin ya amince sai ki ci gaba. Amina ta yi murmushi har gefen kumatunta biyu suka lotsa.
Ai a bisa wannan alkawarin miki gogo har gobe, wallahi ba ni nake korar su ba, su suke korar kansu. Amma na ƙara yi miki wannan alkawarin, ko yau na fara aikin, gobe mijin ya zo, zan bar aikin na ya aure kowane ne shi. Da sauri Iliya ya ce, a'a Dr. Amina, daina cewa kowane ne. Idan mai na ƙasu ko gyarta ya zo, ba ruwan gwagwafa, ke za ki zauna da shi. Gwaggo Hauwa ba ta san su da ta yi dariya ba, duk zukatansu suka yi daɗi don ba sa son ganin ta cikin damuwa ko yaya, walwalarta ita ce tasu. Sai Nazule ta miƙe ta yi musu sallama tana faɗin, kin bari sun kalallame ki da daɗin bakinsu, ni na yi nan tunda ko na sake cewa komai ma ba tasiri zai yi. Iliya ya ce, haka ne ya ja ina, gara ki adana yayin bakinki, zai miki amfani gobe, don sai ji ƙas, wallahi sai ji ƙas, insha Allah sai ji ƙas. Ba mu faɗa a banza ba, ba mu sha rana a banza ba, gashi tun ba a je ko ina ba ni da Amina za mu fara shan inuwar gwamnatin Jikas, mu ne a cikin gidan gwamnati. To washe gari Amina da ƙwarin gwiwarta ta doshi ofishin consultant, wato babban likita Dr. Usman Turaki, sai dai kash, ofishin Turaki a kulle. Wani masinja ke gaya mata ai Dr. Turaki an ba shi sabon mukami na kwamishinan lafiya, ya bar asibiti sai nan da shekaru 4. Allah ya so tana da lambar wayarsa, a lokacin waya ta fara cika duniya, duk wani babban ma'aikaci yana da ita. Ta kira shi don ya kwatanta mata sabon ofishinsa, sai ya ce a ta jira ofis ɗinta, zai turo direba ya kai ta yanzu nan. A wata sassanyar mota da Amina bata taɓa shiga irin ta ba aka kai ta ma'aikatan lafiya inda ofis ɗin kwamishina Turaki yake. Amina bata bi dogon layin da ake bi wajen ganin kwamishinan ba, kai tsaye aka sada ita gare shi. Amina ta shiga da natsuwarta kamar yadda take ciki kullum, irin wadda zuzzurfan ilimin boko ke gadarwa mai shi. Ta gaishe shi ta kuma yi masa murnar sabuwar kujerarsa. Ya yi godiya sannan ya tambaye ta ta yi shawarar iyayenta sun amince. Amina ta ce gwaggo ta amince, amma a bisa sharaɗin in miji ya zo kafin lokacin kwangila ya cika to zan bar aikin in ya aure. Dr. Turaki ya yi murmushi mai kama da dariya. Da kyau. Wani ɗan tunani ya ɗarsu a zuciyarsa a kan Ma'aruf da Amina, amma da ya tuna halin mutumin nasa sai ya gaggawar goge tunanin daga zuciyarsa, ya janyo na abin da ya tara su. Ya ce to, ki yi fakin yau, duk da mai girma gwamna ya gaya min ba kya buƙatar zuwa da komai, amma mutum baya rasa abin amfaninsa. Kayan sanyawa ne ba kya buƙatar su. Yau za a maida takwararki gida daga ƙauyen Jikas. Don Allah Amina, ki kula da ita yadda ya kamata. A matsayinki na likita na san ba kya buƙata a tuna miki yadda za ki yi da mara lafiyanki. Amma wannan mara lafiyar tana buƙatar ƙarin kulawa saboda marainiya ce, sannan lafiyarta abu ne mai matuƙar muhimmanci a gun mahaifinta. Zai natsu ne kaɗai wajen aikin al'ummarsa in ya tabbatar Amina tana a kyakkyawan hannu kuma tana cikin ƙoshin lafiya ko da ba ta taka ƙasa. Daga yau zan bar zama jakada a tsakaninku, kai tsaye za ki dinga magana da mai girma gwamna in kuna buƙatar wani abu ko sanar da shi wani abu na ci gaba ko na ci baya da ya danganci lafiyar diyarsa. Ina so ki kasance ƙwararriyar likitan da na san ki. Kawo wayarki in sanya miki lambar tasa. Amina ta miƙa masa ya sanya ta yi saving. A ranta ta san ta karɓa ne kawai, amma ba za ta taɓa iya kiran Ma'aruf Jikas ba. Wani ƙwayan mutum guda ɗaya da ko sunansa ba ta taɓa kwatanta faɗa ko da a zuciyarta ba, duk da za su kasance gida ɗaya, shi ɗin dai Turakin za ta ci gaba da baiwa jakadanci ko yana so ko baya so. Shin su wane ne waɗannan gwarazan Ma'aruf da Amina? Daga ina suke? Menene asalinsu?
Ga dai ƙaddarar rayuwa ta haɗa su bayan kowannensu alamu sun nuna duniyarsa daban ce da ta ɗan uwansa. Don haka bari mu waiwaya baya. Wato asalin labarin, Gwaggo Hauwa na zaune a madafi tana kullin zoɓo da kunun aya, wanda ya kasance sana'a a gare ta mai albarka. Ta kwalawa Amina kira daga nan inda take zaune a kujera ya tsugune cikin tsabtataccen madafinta. "Me kike yi wa tantabarun nan ne haka, Amina? Ki fito ki sa hannu mu yi mu gama kullin nan." Daga can ɗakin tattabarun Amina ta amsa, "Ɗan bebi na ne ba lafiya, ya kasa cin abinci, shine nake ɗura masa dawar, amma ga ni nan." Ta aje ɗan tattabarar a cikin tukunyarsa ta fito ta tadda Gwaggo. Wata kujerar ta janyo ta zauna tana fuskantar gwaggon, suka ci gaba da aikin. In gwaggo ta zuba sai ta bata ta kulla, suna yi suna hira irin ta ɗa da mahaifi. "Gwaggo, in kin ɗauki adashen wannan watan ne zan koma makaranta ko?" Amina ta faɗa cikin murya mai ban tausayi wadda daga ji za ka fahimci rashin komawa makarantar yana damunta. Cikin muryar tausasawa Gwaggo Hauwa ta ce, "Insha Allahu Aminatu, saura kwana 5 ma in ɗauki adashin. Insha Allahu in dai ina raye Allah zai nuna min cikar muradinki. Ga ki can na hango ki cikin farar rigar likitoci kina tsira wa mutane allura." Nan da nan Amina ta washe baki, farin ciki mara misaltuwa ya bayyana a kyakkyawar fuskarta. "Da yadda Allah kina raye gwaggo, kuma da na fara ɗauka albashi kin bar sana'ar lemon aya da zoɓo, cincin da meat pie. Ni zan saya miki duk abin da kike so, in kai ki Maka, in saya miki mota, ki kwanta a gida ki huta. Allah ya ji kan baba, da yana raye da ƙarfinsa kafin ciwo ya kwantar da shi, ina za ki ringa wannan wahalar? Dubi fa, in kin tashi da asuba ba ki ƙara komawa bacci, sannan in dare ba za ki kwanta a kan lokaci ba sai kin gama haɗa kayan aikin gobe. Ina tausaya miki gwaggo, har wani lokacin in ji bana son komawa makaranta saboda wahalar da nake barin ki a ciki." To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.